Maganin ƙarfin maza a sauƙaƙe, kar ka sake a baka labari. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da dare, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. A yanzu ina ɗauke da wata fa'ida mai tasirin gaske wacce na yi mata laƙabi da "Kar ka sake a baka labari". Kuma wannan fa'ida duk wanda ya jarraba ta, insha Allahu zai ga sakamako mai kyau kuma zai min addu'a. Don haka kafin mu shiga daga ciki, muna roƙon duk wanda bai yi subscribe ba ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A baya na bayar da wata makamanciyar wannan, amma wannan daban da ke da wancan, kuma ta fi wancan ƙarfi da tasiri. Kai dai kar ka sake a baka labari. Abinda za a nema domin ƙara ƙarfin maza shine na ɗaya albasa, sai kuma zuma, sannan ruwa. Yadda za a haɗa: Da farko za ka samu albasa kamar guda ɗaya, sai ka ɓare da kayanka ƙanana, ka samu ruwa kofi ɗaya, ka nemo blender, ka zuba ruwan follow by albasar, ka markaɗe shi sosai, sai ka juye a kofi. Ka kawo zuma cokali 5, ka zuba a ciki, ka sha da safe bayan ka karya. Kai haka kamar sati ɗaya, amma fa idan ka yi, ka yi brush, ma'ana ka wanke bakinka, saboda ita ma tana hukunci kamar na tafarnuwa. Allah ya sa mu dace. Kar ka sake a baka labari, kar kuma a manta a min addu'a. Domin ƙarin bayani ko neman maganin, sai ku yi comment da duk wata tambaya da kuke da shi, sannan sai ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sababbin bidiyo. Mun gode.